Shi ne ta hanyar originating summons. Sai muka kawo roƙo guda biyu a gaban kotu. Na farko, roƙo wanda yake na wucin gadi, cewa ta dakatar da su daga yin wani report ko kuma yin wani abu wanda zai nuna wannan certificate ko testimonial, afwan, testimonial an same shi ta hanyar da bata dace ba, domin dole akwai presumption a doka. Presumption in the sense that this abin da ya fito da aka ce daga gwamnati ya fito, to ana kyautata zaton cewa wannan abin fa ya tabbata har sai an samu shaida ta hanyar da take kwakwara. Muna kiran shi beyond reasonable doubt, not on the balance of probabilities. A'a, ya zama ta hanya ne tabbatacciya a doka a ce gashi wannan an same shi ta hanyar da bata dace ba. To shine muka dawo cewa to kafin a tabbatar da wannan, kafin a tabbatar da cewa an same shi ba ta hanyar da ta dace ba, shin ya kamata a fara riga malam masallaci a ce kawai wannan an same shi ta hanyar da bata dace din ba? A shine muka kawo. To sai muka samu oda ta kotu ta tsaye da su, ta ce to kada wanda ya sake wani moves akan wannan testimonial har sai ta gama abin da ke gabanta. Wanda wannan oda ce muka samu ta wucin gadi. To amma kuma abin da ya bamu mamaki shine sai muka coming across, sai kawai kwatsam muka samu wata odan kuma daga kotu wadda ta zo tana cewa ta jingine wancan odan nata wanda
Wata kotu daban ko kotun da ta baku?
A kotun da ta bamu, kotun da ta bamu. Kuma mu abin da muka sani a shari'a shine duk abin da ka samu a kotu, to idan har za a jingine shi, dole ne sai an sanar da kai, a ce maka eh gashi ka zo fa, wannan tuhuma akan abin da ka samu. Ba wai haka siddan kawai a yi a bayan idonka ba, a bayan fage aka yi wannan. Mu ba mu san da shi ba, a kira mu ba, a sanar da mu ba. Kawai sai dai muka ji cewa to kotu ta jingine wancan hukuncin nata, wanda a wannan abu baƙo ne a cikin abubuwan mu. Amma dai har yanzu muna nan za mu bi matakan da suka dace na shari'a, wanda shari'a ta bamu dama wajen yin da abubuwan da suka dace, insha Allah ta'ala.
Yanzu wannan mataki kana ganin kamar cikas ne ga ƙarar da kuka shigar a gaban wannan kotu ko?
Eh to, ba lallai ya zama cikas ba, saboda ai judiciary muka ce is the last hope of a common man. Judiciary ita waje ne wanda dukkanin mutum yana da hurumi a saurare shi. So kuma shi wanda ake ƙara ko wanda ya ƙara yana da damar ya ɗauki dukkanin mataki wanda shari'a ta dace. Mu ma muna bin hanyoyin da za mu bi dukkanin matakan shari'a domin mu ga an tabbatar da adalci a wannan al'amari.